Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Nishaɗantarwa, wa'azantarwa da faɗakarwa, kai har ma ga tatsuniyoyi iri-iri daban-daban a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like. Muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku a cikin comment section domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Budurwata ta yaudare ni. Sunan wannan taken littafin namu kenan. Bismillahirrahmanirrahim. Ina so in kashe kaina. Na je wurin mai shayi ya soya mini ƙwai biyar da indomi guda uku. Na cinye, ban mutu ba. Na siyo maltina da biredi, sinƙi biyu. Na gama da su. Na je wurin mai tsire ya yanka mini na 1000. Na cinye amma ban mutu ba. Na shiga ɗaki na kunna AC har bacci ya kwashe ni amma ban mutu ba. Na sai gasasshen kaza da Fanta mai sanyi. Na shiga ɗaki na kunna fanka na cinye amma kuma ban mutu ba. Na siyo shawarma da chicken soup na haɗa da dambun nama na cinye amma ban mutu ba. Na sayi ƙosai na 200, masa 200 na lamushe amma ban mutu ba. Bugu da ƙari na sha paracetamol da Flagyl da Boska da maganin tari amma har yanzu ban mutu ba. Please don Allah friends, ku ban shawara. Wai me zan sha ne in mutu? Don rayuwa babu masoyi bai da wani amfani. Muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku a cikin comment section a cikin wa'innan sababbin littattafan namu da muke gabatar muku na tatsuniyoyi, wa'azantarwa da nishaɗi. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.